Wurin misalin ƙarfe 11 sai na ji tana bugun ƙofa tana, "Dan Allah ku taimaka mu, ku cece ni, dan Allah ku cece ni, wuta."
Magana.
Idan kana da rai, kana da lafiya, ba za ka gaji da dinga jin abubuwa na ban al'ajabi ba, ban mamaki, kamar yadda wani labarin idan ka ji ya sa ka hawaye, ya sa ka kuka, kamar yadda Allah Subhanahu Wataala yake bayyana cewa ba duk mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Haka yake, walau lafiya kalau ko rashin lafiya ko gobara da dai sauransu. A dai ranar Talata ɗin nan na 2025, Allah Subhanahu Wata'ala ya zarabci wasu bayan Allah da ke zaune a nan Ɗan Mani, Layin Sarki, a garin Kaduna, wanda Allah ya jarabce su da gobara na wuta da misalin ƙarfe 10 zuwa 11 na dare, wanda har ya kai da cewa fa an rasa rai mutane guda huɗu, mata da kuma 'ya'yanta guda uku, duka sun mutu. Wanda ko da jin wannan labarin ne fa da ya faru na wannan babban rashi da aka yi, wanda fa suka ƙone ƙurmus, ya sa muka isa wannan yanki na Ɗanmanin, kuma mun ji ta bakin wanda suke zaune a gida ɗaya kuma ya ga abin da ya faru, ga ta bakinsa.
Sunana Owais Garu. To, lokacin da aka kawo ta misalin ƙarfe 10:30 zuwa 11 na dare an kawo su, da ƙarin ƙarfin wutan da aka samu, wutan ya ƙara ƙarfi haka, sai ya causing spark a nan falo. Da ya sa spark ɗin, already akwai abin da ta riga ta jona. Wannan abin da ya kama da wuta sai ya bi waya. Da ya bi waya kawai sai ya escalating, yana zuwa wuta ta fara ceiling. To, wannan abin da ya faru, mu ina zaune a cikin falo, na dawo na zauna wurin misalin ƙarfe 11 sai na ji tana bugun ƙofa tana, "Dan Allah ku taimaka mu, ku cece ni, dan Allah ku cece ni, wuta." Sai na fito na buɗe ƙofa. Ina fitowa na buɗe kofan, sai na zo ina ganin wutan a falanta, sai na zo na ƙoƙarin balla net ɗin da ke cikin uwar ɗakanta, na yage net ɗin, na yi komai. Ga ta ina kallon ta, ta miƙo min yaran tana ce min, "Dan Allah ka taimaka min." Na jawo yaran, amma burglary ya hana kan yaran su fito, da macen da namijin, har wutan ya zo ya escalating, ya zo jikin kusa da su ɗin. Wallahi tallahi ina riƙe da yaran ina ƙoƙarin fito da su. A lokacin da na ga wutan kuma ya tsallaka ya tafi, wallahi haka nan bayan da na iya, da na ga wutan ya zo jikinta, sai na sake ta. Sannan sai na je sauran ceton sauran rayukan sauran ɗakunan. Na je na taso yara na nima da matana, na ce su fita. Suka fita waje. Maman Amir, ita ma makociyata, ta fito da yarinyarta da yaronta a hannu. Shi ma malam ya zo yana ƙoƙarin bugun ƙofar nan haka, yana faɗuwa yana buga ƙofar dan ƙoƙarin ganin cewar mun buɗe ƙofar. Abin duk bai yi ba. Daga ƙarshe dole ya haƙura, shi ma ya je ce da yarinyar shi da ya fitar da matar shi da yaran shi, ce duk su fita. Haka muka zira sarauta Allah ido har wannan abin da ya faru ya zo ya faru.
Su yanzu yara nawa suka mutu?
Eh, ita dai gaskiya da ita da yaranta guda uku, shi Mahabo da ita da muke cewa Fatima, sai kuma ta goye. Duka su kun sarauta. Ita kamar Hafsat ake ce mata.
Namiji ɗaya?
Namiji ɗaya, mata biyu, sai ita kuma su uku kenan, mata, namiji ɗaya.
Ita kuma uwar ya sunanta?
Ita sunanta Maman Titi dai muke ce mata, amma gaskiya ban san sunan asalin sunanta ba.